Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Miƙewa ta yi ta faɗa wanka saboda ƙoƙarin kauda wani damuwar kishi a ranta, musamman in ta tuna ita fa ta zo ta samu Amina a gidan, bai kamata ta yi farin ciki ba don sun rabu. Tana fitowa ta shirya cikin ƙananan kaya, ta yi kyau sosai. Tana shirin fita ne ta ji wayarta tana ringin, duba ta sai da gabanta ya faɗi. Ganin mai martaba, komawa ta a sanye ta zauna a kan kujera. Gaisa suka yi a mutunce cikin yanayin shi na sarauta ya ce, "Sauda, babanku ya kira ni yake faɗa min wata magana wadda ta fito daga gare ki. Kin kuwa tabbatar maganan nan zaki iya?" Murmushi mai ciwo ta yi cikin ladabi ta ce, "Allah ya ƙara tsawon rai, zan iya insha Allahu. Kawai a ɗaura ta taho, zan shawo kanshi insha Allahu." Ajiyar zuciya mai martaba ya sauke san kafin ya ce, "Shikenan, za a mayar da auren tare da na Fatima. Tare da na Fatima za a ɗaura." Ji ta yi zuciyarta tana wani irin harbawa. Daurewa kawai ta yi har suka yi sallama ta mige ta fito. Direba ta ɗauka ya kai ta cikin makaranta. Ba su haɗu ba har ta taso. Tana shigowa gida wanka ta yi, ta saka wani ƙaramin siket da wata ƙaramar riga, ta yi kyau sosai. Tana son ta ji ta a sake, ba ta son kaya masu nauyi, shi yasa take jin daɗin irin kayan. A falo ta zauna tana jin karatu a wayarta. Ta jima a zaune kafin ta ji an turo ƙofa, bakin shi ɗauke da sallama. Da sauri ta mike ta nufe shi, ya buɗe hannu ta faɗa, suka rungume juna tare da sakin dariya. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Na yi missing ɗinki Hayati." Ta ce, "Ni ma haka, sannu da dawowa." Jan hannun shi ta yi zuwa ɗakinsa, ta yashi cire kayan shi, ta taimaka mishi da ruwa a ban ɗaki ya shiga wanka. Bayan watanni zuwa yanzu an jima da sallaman mama, ta ji sauƙi sosai, sai dai abin da ba za a rasa ba na ciwon suga da take fama da shi. Auren Zara ya ƙara matsowa don yanzu haka saura sati 2. Ta ɓangaren soyayyarsa da Abdul kuwa ba abin da ya ragu, sai ma abin da ya ƙaru saboda bayyana ciki a jikinta. Kular da yake bata na safe daban, na rana daban. Ta tabbatar da yana da dama ko guda ba zai yarda ya taɓa ta ba. Kamar yau zaune take ta yi rashe-rashe tana cin kifi. Tana yi tana kallon wani fim a Bollywood. Wayar ta ce ta ƙara. A hankali ta ɗaga tana kallon waya. Sunan Ummu ta gani, da sauri ta ɗauka tare da sawa a handsfree. Saboda Ummu ce ba za ta ɓoye jin komai ba. "Barka da warhaka," Ummu ta ce, "Yauwa dota, ya kike a jikin?" A kunyata ta ce, "Da sauƙi Ummu, na warke." "Ya shirin biki?" Ummu ta ce, "Za dai ki warke dota. Shirin biki gashi nan muna yi, za ku yi missing ɗin bikin autana." Ta ce, "Wallahi kuma ban ji daɗi ba, dan dai ba dama ne, da mun yi hutu da sai mu taho." Ummu ce ta ce, "Haka Allah ya kaddaro, kina dai cin abinci yanda ya kamata ko?" Ta ce, "I." Ƙasa ta yi da cewa, "Ina kuwa take ci Ummu, kullum abincin kenan, gashi nan gasasshen kifi. Na rasa yanda zan yi da ita ta dinga cin abinci. Kwata-kwata ba ta so, shi kenan abin da take ji." Tsorata ta idan san bata ji shigowar shi ba, hakan yasa ta harare shi. Murmushi ya jin Ummu na cewa, ina za ta samu abin da za ta ci a garin masu jajayen kunne? Bar ma ka ji, ba zan bari ta haihu a nan ba, saboda kwata-kwata ba za a samu masu kula da ita ba. Watan haihuwarta yana yi za ku dawo.
Kai in ka ga dama ka yi zaman ka ka dawo, tunda Hamna tana cikin gidan ka ki ka dawo. Toye yana kallo na jin irin faɗan da Ummu take yi mishi, shi bai san kan zancen ba.
Kau da kai ta cike da rashin gaskiya, rashi ne ya fara ɓaci. Cikin sanyin murya Ummu ta ce, "Dota, ki kula da kanki, sai an jima kin ji." Ta kashe waya. Duk shiru suka yi na mintuna kafin ya daure ce, "Sauda, me hakan yake nufi?" Nan ma shiru ta yi. Cikin ɗaga murya ya ce, "Da ke fa nake." Razana ta yi dan rabon da ya mata tsawa haka tun ranar na a masarautar Madubo. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya haƙuri. Za a mayar da auren ku da Hamna ne randa za a ɗaura auren Zara."
Ƙanƙance ido yana mai miƙewa har sai magana, sai kuma ya fasa ya wuce a zuciya zuwa ɗaki. Ranshi yana matuƙar suya. Wai shi fushi sanin abin da yake so ne da za su yanke mishi hukunci ba tare da sanin shi ba. Nan da ɓacin ran yake ta ƙoƙarin yi har bacci ya awon gaba da shi. Ranar na haka suka yi ni bai ce mata a ci kanki ba, sai dai kawai ya fita ya siyo mata gasasshen kifin ne da take ci. Mai zafi ya zo ya ajiye mata. Zai fita kenan ta hanzarin riƙe shi ta baya cikin kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, abin da ya dace ne nai." In tana ba shi haƙurin nan ran shi ƙara suya yake yi. Yanda ya tsani Hamna da uwarta, a ce wai an mayar mishi da aurenta, ta ya zai yi adalci a tsakaninsu? Zame jikin shi cikin sandan ne bacin ran shi ya ce, "Abin da ya dace ko? Abin da fa ya dace kika ce. Ke ce zaki zauna da ita in ta dawo? Ke ce zaki sauke mata duk wani haƙƙin da miji zai bata? Me yasa kika aikata abin da tun farko na ne ki akai? Wannan shine karo na farko a rayuwar Hayati da kika tsallake umarnin da na gargaɗe ki. Tun farko na gaya miki, dan kin ga ina son ki ne shi yasa kika kasance kina yin abin da bana so ko? Bana son ta, na gaya miki bana son ta." Shiru yayi jin kukanta ya fara hawa kan shi. Sai mai da numfashi take yi a hankali. Kan ya kuma wani magana ta sume. A ruɗe ya ɗauke ta sai asibiti da hanzari aka fara bata ceton gaggawa saboda yanda numfashinta yake hawa ya sauka. Zirga-zirga yake yi a asibitin yana ƙara jin tsanar Hamna. A zaman su da ita bata bashi yaro ba, amma gashi a sanadin son a haɗa su za ta yi mishi asara abin da zai fito a jikin Iman. Likita ne ya fito ya kira shi zuwa ofis yana ta mishi faɗa. Dan me aka barta ta shiga cikin damuwa, gashi nan cikin yana ƙoƙarin zubewa. Ya kula nan gaban aka ci gaba da barinta cikin damuwa za su yi asarar bebin su. Kai kawai yake gaɗa mishi yana cewa za a kiyaye. Ɗakin ya shiga ya zauna tare da riƙe hannunta. Bacci take cikin kwanciyar hankali, shi ma ya kwantar da kanshi daidai kafaɗarta. A haka bacci ya fara fusgar shi. Cikin dare ya ji ana shafa kanshi, a hankali ya ɗago. Kallon ta ya hawaye na gangarowa idanuwanta. Ta ce, "Ka yi haƙuri." Miƙewa ya hau gadon tare da janyo ta jikin shi. Cikin ƙasa da murya ya ce, "Ni ma ki yi haƙuri. Ka yafe min ka ji, ba wai kishin ka ne ba na yi ba. Hakan shine daidai, shi yasa nake son taya ka abin da yake daidai." Kasa ta yi da cewa shikenan ya isa, maganar ta wuce, na amince. Ta koma ɗakin ta, sai dai fa a Najeriya za ta yi rayuwarta. Ban yarda ta taka kafarta kowace ƙasa ba. Shiru Iman ta hawaye na gangaro mata, a haka dai ya lallaɓa ta koma baccinta. Washe gari aka sallame ta, satin bikin na zagayowa ya fara haɗa kayan shi tsaf ya haɗa a akwati. Tana dawowa daga school ta samu akwati aje, da mamaki ta janye daga jikin shi tana mai kallon akwatin. Ta ce, "Wannan fa akwatin?" Cikin rashin kula ya ce, "Najeriya zani. Za a yi auren ango baya kusa ne?" Ɗib kake ji fara'ar da ta ɗauke. Da ƙyar ta iya cewa, "To yaushe za ka dawo?" Ya ce, "Insha Allahu ana gamawa kawai jirgi zan bin dawo. Saboda kin san ba wani zama zan yi ba, na ba ayyuka a nan." Jakarta ta ajiye ta shige ban ɗaki. Sai da ta zauna ban ɗaki ta sha kukanta tukunna ta fara wankan. Tunani take yi, dama haka mazan suke. Jiya fa ya nuna mata baya son auren, amma yanzu shine har da haɗa kaya zai je wajen ɗaurin auren. Bayan da aka ce su je na Zara cewa ya ba shi da lokaci. Sai da ta gama shan kukan tukunna ta wanka ta danne abin da yake damunta. Fitowa ta yana danne-danne a system ɗin shi, hannu ya miƙa mata cikin sanyi ta make kafaɗa. Juyowa ya zuba mata ido har ta gama shiryawa. Ta sa kaya marasa nauyi, cikinta ya ɗan fito. Bayan ta gama fesa turaren shi da yanzu take so ba ta son nata. Juyowa ta ta kalle shi tare da murmusa ta ce, "Kallon fa?" Ya ce, "Na soyayya ne," yana ɗage mata gira. Murmushi kawai ce ta karaso ta kama hannun da ya miƙa mata. Ta kwanta a jikin shi ya gyara mata kwanciyar da kyau. A sanye ya ce, "Me yasa ki yin kuka?" Da sauri ta kalle shi ya ce, "Yes, na gani tun fitowar ki Hayati, idanuwanki sun gaya min. Ashe har yanzu akwai abin da zai sa ki kuka da damuwa Hayati? Na ɗauka tuntuni matsalar ki ta kau da jimawa." Ta ce, "Tabbas duk wata matsalar rayuwata ta kau da taimakon Ubangiji da kuma taimakonka. Ban taɓa zaton zan yi dariya ko farin ciki na tsawon Na tsawon awanni 2 ko 3 ba, sai da ka shigo rayuwata. Ina son ka, ina ƙaunar ka, ba inda tamkar ka. In ka guje min wallahi zan iya illata rayuwata. Rungume ce kuma yi ya ce har abada ba zan iya guje miki ba. Da in na guje miki kamar na guje wa numfashina ne. Ki yi haƙuri in har matakin da na ɗauka ne ya ɓata miki rai, ba yanda zan yi ne. Tunda ke kika nuna kina so, to dole in sauke duk wani haƙƙi nawa tun daga yau. Dole ne in je ɗaurin auren. Na fahimta, ka taya ni da addu'a. Please ka taya ni Allah ya rangwanta mini wannan kishi naka da nake ji. Insha Allahu kishinki zai ragu. Kuma in dai a kaina ne ni daɗi nake ji ana so na ko? Washe gari kuwa ya wuce Najeriya sosai ta kewar shi da ƙyar ta bar shi ma ya tafi saboda kukan da take mishi. Ran da ya isa washe gari aka ɗaura auren Zara. Kafin a mayar da auren su da Hamna, da daddare aka kai ta gidanta wato gidan shi na nan Kano. Sai dai a ƙasa ya sa aka yi mata nata jerai, ya ce sama na Iman ne kuma baya son shi yarin ɗin komai. Yana kwanciya a ɗakin shi ta shigo ta duka ta nemi gafarar shi. Cikin kuka da komai haka dai ta samu ya hakura ya yafe mata. Ya faɗa mata gaskiya ko da zai zo ta ba zai so ta ko da rabin san da yake yi wa Iman ba. Sun kasance a daren tare kamar yadda kowane ango da amarya suke. Sai dai kwana ya bai rintsa ba kamar yadda Iman ma ta kwana ido biyu akan sallaya. Abin da ya fi komai dogon zuma mashi hankali shine rashin samun layinta. Yayin da ita kuma tunanin shi da wata macen ya hana ta bacci. Da gangan ta kashe wayar taron kar da shiga haƙƙin su. Ai kuwa washe gari ya fara shirin barin Najeriya saboda har a washe garin ba ta kunna wayar ta ba. Da ka gan shi zaka san yana cikin damuwa ko breakfast ɗin da Hamna ta mishi bai iya ci ba. Ya wuce gidan su Imana nan ne ma mama ta matsa mishi ya ci kosai ya kuma sha kunu. Ya samu ƙaninta mai bin Hafsi ya dawo ya kammala secondary school ɗin shi har ya fara digiri. A mutunce suka gaisa kamar yadda suke yi a waya in Iman na waya da shi tun bayan dawowar shi. Sako ya ba kowa Ikram da su Ikilas suna ta jin daɗi irin tsarabar da ya ciko musu ya ce in ji Iman. Har su mama kowace da nata tsarabar da baba. Hafsi da Umma duk ya ce Iman ce ta aiko da su. Ya kuma tabbatar musu washe gari da asuba zai tashi. Aiko yana dawowa bai wani zauna ba. Hamna tana ta jan shi da hira ya wuce ɗakin shi ya kwanta zuciyar shi falkewar Iman. A daren ma haka ya kwana zaune. Asubar fari ya wanka ya shirya da yake a daren ya je ya yi wa Ummu da Abba sallama. Ummu ta bashi saƙon Iman yayin da Abba ya bashi saƙon gaisuwa zuwa gare ta. Bai gaya wa Hamna tafiyar shi ba saboda tana bacci. Ya ajiye mata saƙon kuɗi da kuma ƴar guntuwar wasiƙa. Akan ya tafi. Yana sauka a London ya wuce gidan shi a falo ya ajiye kayan shi ya karasa ɗakin ta da sassarfa. Kwanciya hange ta kan gado tana bacci wata irin wawan runguma ya mata wadda sai da ya firgita ta. Ganin shi ne yasa ita ma cikin tsalle ta rungume shi tana jin daɗin ganin shi. Sakin ta ya ɓata fuska kamar zai kuka ya ce, "Ni na yi fushi da ke. Watan ke kina nan hankalinki a kwance kina sharar bacci yayin da ni kuma kika hana ni rintsawa ko?" Riƙo hannun shi ce tana murmushi ya ce ka yi haƙuri. Kin ɗaga mana hankali fa, please kar ki sake haka kin ji? Allah ne kaɗai ya san halin da na kwana jiya da shekaran jiya. Bata amsa shi ba sai murmushi da take mai. Tana aika mishi da wani irin kallo. Watan kin manta kowa kin manta komai ko? A ranar nan sun nuna wa juna sun yi kewar juna don ko nan da can baya bari Iman ta motsa. Ya sa ta a gaba yana kallon ta. Haka rayuwa ta ci gaba tafiya har ta shiga watan haihuwarta. So ɗaya je Najeriya shi ma da umarnin Ummu da Abba don ya ki san Hamna ta biyo shi. Ita ce mai ƙoƙarin kiran shi. Dan in ta biya ta tashi sai su jima ba su yi waya ba. Shi ita take kira shi. In ta kira shi kuma haka dai zai zage a mutunce su gaisa babu wata hira kirki. Shi tuni ya yafe mata akan abin da ta yi mishi, amma ba shi da mantuwa shi yasa ya kasa manta abin da ta yi mishi da ya ga fuskar ta yake hangowa. Shi yasa aka ce ka aikata aiki na gari don mutane su dinga ganin ka da shi. Ba mummuna da za su dinga zagin ka a bayan shi ba, ko da kuwa ka tuba. Tana zaune a ofis ɗin shi tana duba wasu littattafai na psychology, kawai ta ji abu ya soke ta a baya. Gyara zama ta ci gaba da karatunta kamar an tsikare ta a lokaci ɗaya, ta ji mararta ta yi wani irin murɗewa.
Ƙara ta saki tana kiran wayyo Allah. Cike da kula ya ce, "Lafiya Hayati?" Ta ce, "Ina zaton fa labour na fara yi." Da hanzari ya miƙe kama ta suka fito zuwa mota. Kan su isa asibiti gaba ɗaya ta ƙarasa ruɗewa, sai kuka take, shi kuma yana jera mata sannu. Suna isa da gudu aka gaita labour room. Cikin sa'a bata fi awa ba ta santalo yaranta 'yan biyu, mace da namiji. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.